Masu kallon mu, barkanmu da sake kasancewa da ku a ɗakin watsa labarai na Demokradiyya TV. Sunana Firdausi Yusuf Sharif. A cikin labaran za ku ji cewa gwamnatin tarayya ta fara tattaunawa batun wutar lantarkin jihar Kaduna. Gwamnatin jihar Kaduna ta tsawaita dokar hana zirga-zirgar babura a jihar Kaduna har sai baba ta gani. Ƙungiyar masu kai abinci kudancin Najeriya ta shirya bin umarnin IPOB. Idan labarin namu ya tsallaka ƙetare, za ku ji cewa ƙasar Japan da Koriya ta Kudu sun yi tur da sake harba makamin mai linzami da Arewa ta yi. To madalla, a yau muna 2 ga watan Jumada Ula 1443 bayan hijiran fiyayyen halitta Annabin tsira Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda ya daidai da 5 ga watan Janairun shekara ta 2022. Ga labaran duniya. Ministan wutar lantarki, Injiniya Abubakar Aliyu, a ranar Talata ya ce gwamnatin tarayya ta buɗe tattaunawa da masu ruwa da tsaki kan samar da wutar lantarki mai ƙarfin megawatt 215 da ke Kaduna a jihar. Ya kuma ba da tabbacin cewa nan ba da jimawa ba kamfanin da ke aiki zai dawo aiki da wuri. Daily Trust ta rawaito cewa aikin samar da wutar lantarki na Kudandan, aikin ma'aikatar wutar lantarki na tarayya, an ba da kwangila ne a shekarar 2009 ga kamfanin General Electric da Rockson Engineering. Da yake zantawa da manema labarai, gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru Ahmad El Rufa'i, Injiniya Aliyu ya ce nan ba da jimawa ba za a farfado da aikin sabida kawar da duk wasu abubuwa da ake fuskanta. A wani labarin kuma, gwamnatin jihar Kaduna ta ƙara tsawaita dokar hana zirga-zirgar babura a jihar na kasuwanci ko na hawa har zuwa wani lokaci. Wata sanarwa da kwamishinan tsaron cikin gida da harkokin cikin gida na jihar Samuel Aruwan ya fitar, ya ce har yanzu dokar tana nan. Idan za a iya tunawa dai, tun a watan Disamban shekarar da ta gabata ne dai dokar hana zirga-zirga ta farko ta watanni 3 da gwamnatin jihar ta sanya ta. Gwamnati ta ɗauki matakin ne watanni 3 da suka gabata a matsayin wani mataki na daƙile ayyukan ta'addanci a jihar. Rundunar 'yan sanda a jihar Zamfara ta ce jami'anta sun daƙile wani harin 'yan bindiga a ƙaramar hukumar Tsafe. Hakan na ƙunshe ne a wata sanarwa da rundunar 'yan sanda mai ɗauke da sa hannun mai magana da yawunta, inda kwamishinan Ayuba N. Elkana ya bayyana jawabin a wani taron manema labarai a yau Laraba. A ranar 4 ga watan Janairu ne dai dakarun 'yan sanda na musamman da aka ajiye a kan titin Gusau da Tsafe da Funtuwa ne suka samu wani kira a lokacin da suke sintiri, cewa ga wasu 'yan bindiga bakwai ɗauke da muggan makamai sun durfafi wasu yankuna don kai hari a jihar. Kar dai ku manta, kuna kallon labaran duniya ne da ke zuwa muku daga Demokradiyya TV. Har ila yau za ku iya kallon mu a shafinmu na Facebook. A dakace mu. To barkanmu da dawowa. Rahotanni sun bayyana cewa an kashe fursunoni guda biyu tare da raunata wasu guda biyu da aka miƙa asibiti bayan ƙoƙarin da suka yi na fasa gidan yari a jihar Osun da ke kudu maso yammacin Najeriya. Kakakin gidan yari ya shaidawa BBC cewa fursunonin sun jikkata masu gadin gidan yarin da ke hana su ƙoƙarin ɓalla ƙofar gidan su gudu. Har ila yau ya ce fursunoni guda huɗu duka an harbe su, biyu daga cikinsu a yanzu haka suna asibiti. Da ƙasar ƙetare kuwa, za ku ji cewa ƙasar Japan da Koriya ta Kudu sun yi tur da sake harba makami mai linzami da Arewa ta yi. Japan da Koriya ta Kudu sun ce Koriya ta Arewa ta sake harba wani makami mai linzami da gabashi. Firaministan ƙasar Japan Fumio Kishida ya yi Allah wadai da abin da gwamnati Pyongyang ta yi. Ministan tsaronsa Nobuo Kishi ya ce makami ya fi tafiyar kusan kilomita 500 kafin ya sauka kusa da yankin da ƙarfin tattalin arzikinsu yake.
A ƙarshe, rahotannin sun bayyana cewa da dama a taron da jam'iyyarsa ta gudanar bara, Shugaba Kim Jong-un ya sha alwashin ci gaba da faɗaɗa ƙarfin sojin Koriya ta Arewa duk da takunkumin da ƙasashen duniya ke saka mata. Da hakan muka kawo ƙarshen labaran. A madadin shugaban talabijin Demokuraɗiyya Mustapha Haruna Khalifa, sai wanda ya sada ni da ku Umar Muhammad. Ni Firdausi Yusuf Sharif ke cewa mu kasance lafiya.